Abin da ya taɓa ni, ya tunasar da ni wani alkawari da na yi. Saboda in ka ji muna gaddama da Ma'azu, an yi alkawari ne ba a cika da wuri ba. Kuma kashi 95 wallahi damuwar mutane ne ba nashi ba. Kashi 95 wallahi damuwar mutane ne. Matsalan wane ne, matsalan wane ne. A lokacin ya ce mu, ranka ya daɗe, ina tunasar da kai akan Auta MG. Ranka ya daɗe, yana zama a wani lungu. Zan sa shi ya tara abin da ke hannun shi, mu nemi gida ka cika ka sai mai gida. Wajen nan ni ban ga ya dace sabon ɗan mawaƙi da ya fara tashi irin wannan a bar shi a lungu, kar wasu su je su buge shi. Sai ce Ma'azu ba damuwa.
Wannan wanda ya fara magana nan a inda yake yaba halayen wato marigayi El Ma'az, sunan shi Honorable Yusuf Zailani, tsohon sifikan jihar Kaduna ne, kuma shi ne ɗan majalisa na jiha mai wakiltar Igabi. A inda kuma shi ya jagoranci zaman makokin marigayi El Ma'az, shi ne yake bayyana alaƙar su da kuma halayyar shi da kuma irin alkhairin da yake so a yi a rayuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai kowa mai komi yana yi a lokacin da ya so ba tare da ya shawara da mu ba. Ma'azu ba aboki ba ne, ɗan uwa ne. Don ko ɗan da na haifa iyakacin biyayyan da zai mun kenan. In ma na samu ɗa da ya mun biyayya irin na Ma'azu, sai in ce na gode ma Allah saboda irin bin da yake mun. Ma'azu na rabu da shi ranar Lahadi bisa niyan za mu zo mu ga mahaifiyan shi mai magana akan maganan biki ran Juma'an nan. Muka ɗauki firar lokaci mai tsawo, bayan an gama ya tafi wajen taro, ni na dawo gida, an yi rasuwa a Badarawa. Bayan na tafi shagargari da safe bisa niyan cewa za mu zo da yamma mu ga mahaifiyan shi, tafiya ya kama ni bakatatan na tafi Abuja. Na tafi Abuja ran Laraba, ya kira ni ya ce, ranka ya daɗe, kana ina in zo mu je wajen Hajiya? Sai ce Abuja na taho, amma Alhamis da sassafe in Allah so ya yarda zan dawo. Abin da ya taɓa ni, ya tunasar da ni wani alkawari da na yi. Saboda in ka ji muna gaddama da Ma'azu, an yi alkawari ne ba a cika da wuri ba. Kuma kashi 95 wallahi damuwar mutane ne ba nashi ba. Kashi 95 wallahi damuwar mutane ne. Matsalan wane ne, matsalan wane ne. A lokacin ya ce mu, ranka ya daɗe, ina tunasar da kai akan Auta MG. Ranka ya daɗe, yana zama a wani lungu. Zan sa shi ya tara abin da ke hannun shi, mu nemi gida ka cika ka sai mai gida. Wajen nan ni ban ga ya dace sabon ɗan mawaƙi da ya fara tashi irin wannan a bar shi a lungu, kar wasu su je su buge shi. Sai ce Ma'azu ba damuwa, kwantar da hankali, a gama wannan kayaniyan wannan shekara, in Allah so yadda za a yi. Saboda haka Ma'azu wallahi masana'antar Kannywood da al'umman jihar Kaduna wallahi ba ƙaramin asara suka yi ba. An ba za su gane an yi asaran ba sai nan gaba kaɗan. Saboda yanzu in ka duba azumi yana nan da za ga kamar mutum 200 ko 300, zai ce ga account number nan ka tura musu. Hidiman ne kawai na ya za a taimaki wani. To ina zan samu wani damuwa na, ina zan samu wani wanda zai riƙa matsawa da naci in faɗa ba zai hana an jima ya dawo ba, don dai ya tabbatar abin da ya alkawari na cika. To samun irin shi ne nike damuna yanzu. Ni ka ji matsalan da nake ciki. Waye zai ɗauki makwafin shi wajen matsa min ai ma mutane abin alhairi?
Addu'a da fatan rahama a gobe kiyama.
Allah ka gafarta mu Ma'azu. Amma duk mai hankali in ya ga abin da ya faru wajen jana'izan Ma'azu, ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, duk inda ka ga mutum 40 ana sa ran rahama. Ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ya tara mutanen nan da aka yi da su, ai sai a ce alhamdulillah. Kaga za su zo ne dan za a ba su kuɗi ko dan eye service. Wannan an zo ne dan so da ƙauna, ba wai dan zai ba su wani abu, shi nashi ta ƙare. Samun irin wannan ni'ima, dama za ka ga gidan sarakuna ne, gidan manyan attajirai.
To Mu'azu nashi ta yi kyau, mu ma Allah ya sa namu ta yi kyau. Allah shi gafarta mishi, Allah ya shirya abin da ya bari. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da jihar mu da ƙasar mu lafiya da arewacin Najeriya lafiya. Allah ya bar zumunci, Allah shi gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi.
Ni abin da nake so al'umma dai su ƙara ganewa, duk wanda ya samu yabo irin na marigayi El Mu'az ya dace. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Ku dai ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku abubuwan da suka wakana wurin zaman makokin nasa. Allah ya ji ƙanshi.